Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Mutanen nan da ake zargi da gutsurewa maƙociyarsu rabin hanci sun sake gurfana a gaban kotu. Waje guda kuma matar da take can da rabin hanci na can asibiti a halin rai kwakwai mutu kwakwai. Kuma jami'an lafiya tuni sun buraɗa domin nemo rabin hancin. Allah dai sanya ba wata ce ta haɗiye shi cikin rashin sani ba. Garin Asanka ake mantawa da kai iji Malam Bahaushe. 'Yan mata biyu sun mutu a ƙasar Nijar bayan kwakwaɗon maganin ƙarin ƙiba domin shigar gasar lukutaye da aka shirya yi a ƙasar. Masu rajin kare haƙƙin mata sun yi fatali da wani bincike da ya nuna cewar wai idan mace ta kai shekaru 40 ba tare da ta yi aure ba bayan wasa da damarta, to tana iya zama autan fuka-fuki lalata abokin tashi. A karin farko asibitin idanu na Makka ya yi da shan farantin idanu, wato dai baƙar zinariyar nan da ke kan ruwan idanu. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau ne ake bikin ranar ɗaukar hoto ta duniya, kuma an ce dama babu wanda mata suka fi jin umarninsa kamar mai ɗaukar hoto. Duk inda ya nuna mata to nan fa za ta yi, babu musu ballantana jayayya. Wata ma a yi mata tsaki, wata ma a gaya mata magana, amma da haka suke haƙura saboda dai burinsu na cakarewa da gwallewa domin ɗaukar hoto. To bayan ta da gida, idan saurayinta ko mijinta ya mata gyara, nan fa za ka ji karaɗi da kauɗi. Amma a wancan lokaci da wancan gardi ke zazzare mata idanu sai ta muƙus. To mai sauraro, baran maka zancen mata ana gaba a koma baya, tunda dai abin na mata ne. In kawo maka wani bincike duka dai albarkacin wannan rana ta ɗaukar hoto da wani bawan Allah mai suna Masa'udu Bakori ya wallafa a shafinsa na Facebook kan rayuwar mata. Ya fara da cewa idan mace tana shekaru 16 zuwa 21 kamar ƙwallon ƙafa take wajen farin jini, domin ko aƙalla ba a gasara ba mutane 22 ne ke nuna mata bajinta domin dai su samu su mallake soyayyarta da kuma aurenta. To amma fa idan ta tafi kaɗan zuwa shekaru 22 zuwa 25 sai farin jininta ya koma tamkar ƙwallon kwando, wato dai mutum 10 ne kaɗai suke komawa soyayyarta. To amma dai idan ta ƙara jinkiri ta ƙara shekaru ta tafi shekaru 26 zuwa 30 sai farin jininta ya sake yin ƙasa ƙwarai. Inda binciken nasa ya ce sai ta koma tamkar ƙwallon tebur, wato table tennis, mutum biyu ne kaɗai suke gasa a kanta. Wanda idan ya yi nasara to za ka gan shi ba wani farin ciki yake sosai ba. To amma fa idan shekaru suka tsula ta nausa ta tafi shekaru 31 zuwa 35 ko 40 ba tare da yin aure ba, to farin jininta sai ya ƙasa ƙwarai, sai ta koma kamar ƙwallon gora inda mutum ɗaya ne yake buga ta, ya gaba ya sake buga ta har ta kai ya jefa ta cikin rami. Wato idan mutum ya yi nasarar aurenta to a wannan lokaci sai dai a yi ta yi mata san barka amma ba shi ba. A zo gidan ana yin barka barka cewar wance ta tashi. Binciken ya ƙara da cewa idan ko ba a yi nasara ba a waɗannan shekaru ba ta yi aure ba, sai ta koma 'yar gwagwarmaya ta dinga shiga kafafen yaɗa labarai irin su Facebook da gidajen rediyo a matsayinta na 'yar gwagwarmaya. Wai mai matsayin kare 'yancin mata. Nan fa za ka ji mati inda za ta riƙa gaya maza magana ta habaici, wai dai duk a matsayin cewar su suka kai zoman ba rataya aka ba su ba. Kwamara Hafsat Jingau 'yar gwagwarmaya ce mai fafutukar kare haƙƙin mata da ƙananan yara. Ta ce wannan bincike bai musu adalci ba kuma cike yake da kurakurai. Amma dai ta ce fa akwai inda ake da ƙanshin gaskiya a wannan bincike.
Gaskiya wannan idan bincike ne to gaskiya ba a daidai bincika ba, ya sa son zuciya. Magana ake yi ta advantage ko kuma daraja irin ta ya mace wacce take shekara 16 zuwa 21, kamar yadda yake bayani cewar ita kamar ƙwallon ƙafa ce, tana da farin jini. Mutum wajen 22 ne wato a filin daga ana ta faman fafatawa. To gaskiya wannan zan iya yadda da shi, kuma a wata gabar zan iya ƙaryata shi.
Saboda ba lallai ba ne. Idan kuma mace wai ta kai shekara 22 zuwa 25, a cewarsa wai za ta koma kamar ƙwallon kwando ne. Inda ya gangara iji ice wai mace ya shekara 31 zuwa 35 ta koma tamkar ƙwallon gora, wai tana kuma koma cewar mutum ɗaya ne kawai ke iya buga a basa, misali kamar iya manemi ɗaya gare ta. Wannan ma ba gaskiya ba ne. To gaskiya duka na karyata wannan binciken da saboda duk a matsayina na ya mace kuma uwa wacce nake kan matsayin shekaru na ƙarshe ɗin da ya yi bayani daga 30 da kaza zuwa 40, ina kan wannan gaba, kuma alhamdulillahi har yanzu ina nan da farin jini na.
Kwamarar Hafsat Jingau kenan, 'yar gwagwarmaya mai fafutukar ƙwato 'yancin ƙananan yara da mata. Na dai ji wani mawaƙi ya rera wata waƙa yana cewa komai na mata ne, in kun samu ku rinƙa basu. Shi ma dai wani mawaƙin ya ƙara rera waƙar tasa ya ce ‘yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenku ne su. Makasudin jan wannan baiti na wannan waƙa dai shine yadda wasu ‘yan mata ‘yan lukutaye biyu zuƙa-zuƙa suka sha shaka fashe ya musu karo domin dai shiga gasar 'yan lukutaye 'yan dima-dima da za a gabata a ƙasar Nijar. Kuma shan maganin nasu kenan suka ce gagarin kunan sakamakon sun shaye musu karo. Wakiliyarmu Rukayya Abubakar tana da ci gaban labari.
Rahotannin da DW ta fitar daga garin Gaya na jamhuriyar Nijar ya nuna cewa mata biyu sun rasu ne sakamakon shan maganin ƙara ƙiba fiye da kima. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da matan ke dab da shiga gasar nuna sarauniyar ƙiba da ake gudanarwa a duk shekara a birnin Gaya. Dama dai an jima ana gabatar da gasar mata masu ƙiba a wasu sassan ƙasashen Afirka. Mata ne daga sassa ke halarta domin samun kyautuna masu yawa ga wacce tsarin ƙibar ta ya dace da zaɓin. Haka ne ya sanya mata daga sassan yankin Sahara ke rububin shiga wannan ƙasa ta hanyar ɗirka magungunan sanya ƙiba.
To an gaida Rukayya, dama dai 'yan magana kan ce garin a san kafa ake mantawa da kai. Su kuwa mutanen nan da ake zargi da gutsirewa wata mata rabin hanci sun sake gurfana a gaban kotu, duk da cewa matar fa tana can halin rai kwakwai mutu kwakwai da rabin hanci a kwance a asibiti. Kuma har yanzu fa ba a gano inda rabin hancin yake ba. Duk da yunkurin likitoci ma'aikatan lafiya da suke ta bincike domin dai gano inda rabin hancin yake dan a dasa shi. Inda wannan ƙara take can gaban kotun majistiri da ke zamanta a sansanin alhazai, inda aka sake gabatar da Hassana Usman da kuma Umar Usman bisa kunshin tuhumar samar da mummunan rauni. Lauyar gwamnati Barista Safiya Abdullahi ta gabatarwa da kotu shaidu, inda aka gabatar da Hassana Ayuba da kuma Zakariya Ayuba a matsayin shaidu. Kuma bayan kammala jin bayanansu an ɗaga zuwa ranar 23 ga watan tara na wannan shekara domin ci gaba da shari'ar. Tun da fari dai ana zargin Hassana da Umar, waɗanda dukkaninsu 'yan gida ɗaya ne, inda suka lakaɗa wa Rahama Ayuba duka har ta kai ana zargin sun cire mata rabin hanci. Kuma lamarin dai ya faru ne a unguwar Rijiyar Lemo bayan da ita Rahama ta baiwa Hassana bashin kuɗi wanda ta yi amfani da su ta yi bikin 'yarta. Ita kuma Rahama ta je gidan domin neman kuɗinta, nan fa ake zargi saɓani ya shiga tsakani. Da ƙarshe wannan aika-aika ta biyo baya. Kuma bayan karanto musu sun musanta, kotu kuma ta ba da belinsu. Ita kuma Rahama wata aka gutsire wa hanci tana kwance a gadon asibiti a cikin halin rashin lafiya, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. To wannan kenan, da fatan Allah ya baki lafiya. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Idanu na Makka da ke unguwar Gadon Kai a nan Kano ya samu nasara na dashen farantin ido, wato baƙin nan da ke kan ƙwayar ido. Wannan dai shine karan farko da aka samu tarihin gabatar da irin wannan aiki a wannan ƙasa tamu mai albarka. Kuma asibitin ta ce ta yi wannan aiki ne bisa yadda ake yawan samun mutane na fama da cutar farantin ido mai suna corneal transplanting, inda aka yi wa tarin mutane da suka haɗar da manya da ƙananan yara. Sannan kuma asibitin ido ya ce ya lura matuƙa a wannan lokaci aikin retina da glaucoma shi ma al'umma ba sa iya biyan kuɗin miliyoyi domin a yi musu aikin. Don haka asibitin ya yi wa mutane kyauta wannan aiki na miliyoyin kuɗi. Har ma Hajiya Aisha ta Abdulkadir, darakta da ke kula da ƙananan asibitoci a hukumar kula da asibitoci na matakin farko a jihar Kano, wacce kuma ita ce wakiliyar gwamnatin Kano, ta yaba wa asibitin idanu na Makka bisa aikin jin ƙai da suke gabatarwa ga al'umma, tare kuma da yaba musu na bullo da aikin farantin idon.
Gwamnatin jihar Kano ya zama lallai ta gode kuma ta yi musu godiya ƙwarai da gaske, sannan mu sake dangantaka mai ƙarfi tsakaninmu da su, ba don komai ba saboda wannan santa ce da take kyautayi akan al'umma. Shi kyautayi shine mutum bai san yanzu dai kaga yan fansho da suke tashi ba su da shi, baka da yanda za ka yi, aka ce zo a yi maka, aka yi maka, aka raba ka da musiba. Na jira sama da awa 2 domin lallai sai mun zo kuma mun nuna jin daɗin mu a kasance wanda suke kula da wannan al'umma.
Su ma dai waɗansu da suka amfana da waɗannan gagarumin aiki kyauta da aka yi musu na miliyoyin kuɗi sun yi godiya da sanya albarka ga wannan asibitin idanu na Makka.
Ni suna Aisha Mamur Ringim, unguwar Galadanci, amma ina Katuti yanzu. Ni wannan asibiti har duniya ta ba za mu manta da hiba ni da 'ya'yana. Mun gode Allah, mun gode ma'aikatan asibiti har masu wanke-wanken su.
Aikin me aka yi miki?
Aikin Rajina suke ta mecece?
Eh, Retina.
Ratina.
To kyauta aka yi ko biya kika?
Alhamdulillah, ko kwabo na ban bayar ba ɗana.
Suna na Hajara Muhammad daga Kafin Hausa, Jigawa State. Na zo Kano asibitin Makka. Da na zo likita ya duba ni sai ya ce glaucoma ne a idona. Ina so a yi min aiki, sai na ce masa eh ina so za a yi min, sai ce to na jira za a yi aiki kyauta. Na ce masa to, sai kuma jiya Litinin aka yi mana aiki. Mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Dr. Yusuf Bauzukal shine daraktan asibitin na Albasar International, wato asibitin ido na Makka. Cikin harshen Turanci ya ce sun yi ƙoƙarin samar da wannan ayyuka ne domin dai ragewa al'umma raɗaɗi, kasancewar ana fama da halin yau, sannan kuma ana yawan samun masu cutar glaucoma da retina da ma shi wancan aiki na farantin ido, wanda ya ce yana lashe miliyoyin kuɗi, da haka suka sassauta suka yi wa al'ummar kyauta domin dai jin ƙai. To wannan kenan. To yanzu kuma sai babbar kotun jiha inda ta yankewa wani mutum hukuncin ɗaurin shekara 1 bayan samunsa da laifin fashi, kuma dama kafin yanke masa hukuncin ya yi shekaru 3 yana fuskantar shari'a. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin da ma wani.
Tun da fara da an gurfa da Halifa Usman da takushin tuhumar fashi da makami, tuhumar da yake musantawa. Amma lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Ibrahim Arif Garba ya gabatar da shaidunsa. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Musa Ahmad na babbar kotun jiha mai lamba 20 ya yanke masa hukuncin ɗaurin wata 12 duba da yadda ya kwashe shekara 3 yana zaman jiran shari'ar. An dai sami Halifa zuwa shagon mai ƙara wato Hadiza Abdulrazak gurin gawa inda ya mata fashin wayar hannu. A wani labarin kuma daga kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, kotun ce ta yi wa wani matashi ɗaurin talala inda zai kwashe shekara 1 yana ɗaukar darasi a makarantar Islamiyya tare da bulala 20, kuma danka shi a hannun jami'in gidan gyaran hali Abdulkarim Ahmad Tukuntawa. Tun da fara da an same shi da shiga gidan Aminu Isa Rijiyar Lemo ya ɗauke masa wasu kayayyaki, amma an ga kayan an kuma bawa mai ƙara kayayyakin nasa.
To an gaida Baka Noma. A nan ita ma gwamnatin jihar Kano ta sha alwashin ci gaba da ba da tallafi da mabukata tare da bujuro da tsare-tsare na samar da kayan more rayuwa da rage kaifin talauci da ma halin kaka na kayi da marasa ƙarfi ke fama da shi. Kwamishinan ma'aikatar jin ƙai da rage raɗaɗi da talauci ta jihar Kano, Honorable Adamu Aliyu Kibiya ne ya bayyana hakan a yau da yake rabon tallafi ga ƙungiyoyin al'umma da masu buƙata ta musamman da marasa ƙarfi a wani ɓangare na bikin ranar jin ƙai ta duniya da ake gudanarwa a yau.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi abubuwa da yawa tun daga kafa wannan ministry, kuma buƙata ta tallafawa al'ummar jihar Kano ya ga lalle ya kamata ya kirkiri wannan ma'aikata domin wannan tsari. Ya kirkiri wannan ma'aikata yau kusan shekara ta guda kenan da 'yan kwanaki, ya ba da tallafi na masu ciki da dai sauran abubuwa da yawa, empowerment kala-kala ta ƙarƙashin wannan ma'aikata. Daga cikin abin da muka ware zami empowerment na mata na musamman na mata 3,000.
Da yake bayani a yayin taron, shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta jihar Kano, Injiniya Musa Muhammad Shaga, ya bayyana irin ƙungiyoyin da suka amfana da wannan tallafi.
An tara al'umma za a ba su tallafi na kayan abinci, ciki kuma har da al'umma ta masu buƙata ta musamman wanda dama nan gidansu ne, saboda duk inda aka ce an yi maganar jin kai da tausayi to dole ka samu masu buƙata ta musamman a gurin in har da gaske ake.
To wannan kenan. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka yana neman wa wata mara lafiya Amina Muhammad da ke kwance a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano taimako na naira 100,000 sakamakon gwajin ƙwaƙwalwa da za a yi mata. Har ila filin Inda Ranka yana neman wa Husaini Muhammad a asibitin ƙashi na Dala, inda yake nema ku taimaka masa da kuɗi har kusan naira 250,000 sakamakon karaya da yake fama da ita. Ita ma dai wata baiwa Allah mai suna Maryam Muhammad da ke fama da ciwon ciki Mahukunta a asibitin Murtala sun rubuto mata naira 15,500 a matsayin kuɗin da za a mata gwaji da ko magunguna a wannan asibiti. Da fatan bayan Allah za a tara agaza. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sa da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.